Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji Amarya Fa'iza ta yi baƙi, inda Sumayya take dafa musu abinci. Suka ce ba za su ci abincin Sumayya ba, su nasu za su ɗora inda suka dafa abinci, suka yi gaje-gaje da kicin ɗin. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ranta ta ji ya ɓaci karo na farko, ta tsani almubazzaranci da abinci, saboda tana da imanin abin da ka raina shi wani ke nema ya sa a bakin salati amma ya gagare shi. To don me kai dan Allah ya baka zaka wulaƙanta, bayan ya baka ne ba don ka fi kowa ba? Bata gaji ba, bayan ta ɗora ruwan ta soma tattara kicin ɗin, ta gyara ko'ina fes, sai dai bata san ya za ta yi da abincin ba tun kafin Muktar ya gani ya ji babu daɗi. Kuma ba yaro gidan bare ta samu almajiri ta bashi, dole ta jira ɗan aike ya zo. Ruwanta na zafi ta juye ta shiga wanka, can ma sai da ta tsaya ta gyara, sam ba ta ƙaunar ta ga guri ko yaya ya sauya yanayi. Ta ji ƙarar babur ɗinsa sanda take mai da kaskon turaren wuta kicin. Sanin cewar gidan a buɗe yake ba kamar sanda tana ita ɗaya ba, saboda haka ta toge a tsakiyar gidan tana jiran shigowarsa. Cikin mintuna ya ƙaraso tsakar gidan, tana murmushi ta ƙarasa inda yake tana niyyar karɓar jakarsa, sai ya buɗe hannayensa ya kai mata runguma, sai ta goce tana murmushi tare da kallon ƙofar ɗakin Fa'iza. Ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Ba mu kaɗai ba ne ba fa a gidan." Ta miƙa hannu ta karɓi kayan hannun nasa, sai ya kalle yana turɓune fuska. "Haka kawai tun yau an fara shiga haƙƙina, ai shi kenan." Ya yi maganar yana wucewa ɗakinsa, ta bi shi a baya tana masa gwalo. Har ta kammala kintsa abin da ya shigo da shi, babu Fa'iza, babu alamarta. Sai da ta gama za ta fita daga ɗakin suka yi kicibis da Fa'izan na shigowa. Harara ta galla mata, gefe ta matsa ta raɓa ta kawai ta wuce. Tunda ta gabatar musu da abincin, ta yi alwalar sallar magariba ta yi shigewar ta ɗaki. Bata sake fitowa ba sai da ta ji Muktar na ƙwala mata kira. Ta miƙe a hankali ta gyara ɗaurin ɗankwalinta, ta amsa tana fitowa. A kicin ta tadda shi tsaye ransa ɓace yana ƙarewa himilin abincin kallo. Gefe guda kuma ga dankali da ƙwai da Fa'iza ta soya a wulaƙance cikin kula, ba a idasa cinye shi ba. Ya ɗago idonsa daga kallon kula ɗin ya maida su kan Sumayya. Da hannu ya yi mata nuni. "Meye wannan? Meye haka Sumayya?" A ladabce ta ce, "Ni ma ban sani ba ya Muktar, sai dai ka tambayi amarya." Bai yi musun hakan ba tunda a gefenta ya ga tarin kulas ɗin. Ya ɗaga murya ya ƙwala mata kira. Ta shigo kicin ɗin sanye da hijabi. "Gani," ta faɗa tana kallon shi. Ya kalli kayan ya kalle ta sannan ya ce, "Wannan na waye?" "Na baƙin da na yi ne." Ya haɗiye wani takaici saboda yadda ta yi maganar cikin halin ko in kula da nuna rashin muhimmancin laifinta. Wace iriyar yarinya ce ita? Yinin farko kenan a gidan mijinta. Ya yi ƙoƙarin danne ɓacin ransa ya ce, "Na lura kamar har da dankali, ya aka yi aka dafa abinci yayi yawa haka?" Hannunta riƙe kan ƙugunta ta ce, "Dankali ne ta bar min ya huce, ni kuma ban iya ci ba. Abincin rana kuma gaskiya ba zan zauna ƙanwar ƙanwata tana dafa min abinci ba, tana bani ba, bayan ba cewa na yi ba zan iya ba." Shiru yayi yana ci gaba da kallonta, zuciyarsa na ƙuna. Da ƙyar ya samu ya haɗiye wani abu mai zafi a ƙirjinsa, sannan ya gyaɗa kai bayan wani tunani da ya yi. "Ya yi kyau," ya faɗa sannan ya ratsa ta tsakaninsu ya fice cikin ɓacin rai. Sa kai Sumayya ita ma tai tana shirin bin bayansa. "Banza munafuka, idan ma ke kika nuna masa an gaya miki wani abun zai mun?" Bata kula ta ba, ta yi ficewarta ta koma ɗakinta. Tana kammala sallar isha ta tura ƙofarta ta yi kwanciyarta. Washe gari shi ya shigo ya tada ta sallah, ta miƙe tana mutsutsuka idanu. Idanun shi a kanta, sam bata ma ji kiran sallar ba yau. "Ki tashi haka ki yi sallah asuba," ya faɗa yana ƙare mata kallo cikin rigar baccinta wadda ta yi mata kyau. "Kin yi kyau sosai my Sumi," ya faɗa sanda take ƙoƙarin saukowa daga kan gadonta. Sai ta waiwayo ta dube shi, ɗan ƙaramin murmushi ta sakar masa wanda ya so ruɗa shi. Ya ƙarasa inda take tsaye tana zura hijabi ɗinta don fita waje ta yi alwala. Ya janyo ta da baya ya rungume ta yana raɗa mata, "Na yi missing ɗinki Sumita." Sai ta zare daga jikinsa ta waiwayo tana duban shi, idanunta a waje ta maida su kana ta langwaɓe kai.
Kai Yaya Muktar, ni ban faɗi haka ba sai kai da kake da amarya. Bai ce komai ba sai wani guntun murmushi da ya sake ya sanya kai yana ficewa tare da ce mata ta fito ta yi sallah. Yau ma kamar jiya ta fito ta kammala aikinta, sai dai saɓanin jiyan yau a buɗe ta ga ɗakinsa, da alama yana ciki, sai dai bata san ko me yake yi ciki ba. Tana fitowa daga wanka suka yi kicibis, ya zuba mata ido yana dubanta. Yanzu Sumayya ko ruwan wanka ma an daina bani ko? Ya faɗa murya a karye. Ba haka ba ne ya Muktar, na ɗauka aikin amarya ne wannan ko? Amma ka yi haƙuri, akwai wani da na ɗora zan zuba a flask, bari na juye maka. Ta faɗa tana shigewa zuwa kicin ɗin da sauri. Tare suka karya yau ma, sai dai bai aika ta kiran Fa'iza ba, da kansa ya gaya mata ta zo za su karya, ya juyo ya fito, sai dai har suka gama karyawar bata fito ɗin ba, har ya fita daga gidan. Tana kwance kan doguwar kujerar falonta tana hutawa ta sallamar Anty Dije. Da sauri ta sauko daga kujerar tana amsawa, don ko da wasa Fa'iza wadda tafi maƙotaka da ƙofa bata yi kuskuren amsawa ba. Rungume Anty Dije ƙanwar maman nata ta yi tana mata sannu da zuwa. Kana suka wuce ɗakinta bayan gaishe-gaishe da tambayar ta zaman gidan, ta gaya mata komai lafiya suka shiga hira. Lokaci-lokaci ta dinga tashi tana duba girkinta na rana da ta ɗora. Kammalawar ta yi daidai da lokacin sallah, saboda haka Anty Dije ta ce sai ta yi sallah kafin ta ci abincin. Tare suka fito, Anty Dije ta yi bakin famfo, ita kuma ta nufi kicin don gama kwashe abincin. A bakin ƙofar kicin suka yi kicibis da Fa'iza na shirin fitowa, ita kuma na ƙoƙarin shiga. Hannun Fa'izar riƙe da ƙatuwar kula ta gama shaƙewa da abincin da ta girka, wanda a zahiri ko yara gare ta ya fi ƙarfinsu duka, balle cikinta ita ɗaya. Harara ta galla mata kana cikin ɗaga murya ta ce, "Gafara malama na wuce," da wani idonta kamar jiƙaƙƙiyar aya. Raɓe mata ta yi ta zo ta wuce fu tamkar guguwa. Cike da tsoro Sumayya ta bi ta da kallo. Duk a idanun Anty Dije hakan ya faru. Ta kaɗa kai cike da takaici ta wuce ban ɗakin ta ɗauro alwala tana saka hijabin sallar ta. Sumayyan ta shigo ɗakin ɗauke da kulas ɗin abinci. Tun kafin ta sauke Anty Dije ta finciki hannunta ta yi bedroom ɗinta da ita. Gefen gado ta zaunar da ita. Kana ta zauna kusa da ita suna fuskantar juna cike da ɓacin rai. Ta tsare ta da ido sannan ta soma magana. Kar dai ki ce min Sumayya tsoron kishiya kike. Kada ki gayan cewa kin fara nuna mata cewa kina tsoronta. Da idanu Sumayya ke bin Anty Dijen cikin sanyin jiki cike da zafi ta ce da ita, Me innarki ta gaya miki sanda za a kawo miki abokiyar zama? Duk sai ta ruɗe saboda ta san cewa Anty Dijen ba dai zafi ba, tsaf sai ta mare ka, ba komai ba ne idan ka ɓata mata. Cikin tsawa ta sake maimaitawa, da ke nake, na ce me innarki ta gaya miki? Cikin rawar murya da in'ina wanda tuni idonta ya fara tara ƙwalla ta ce, ta ce min na zauna da kowa lafiya, kada na ɗaga hankalin kowa, kada na zalunci kowa, kada na cuci kowa, idan na cuci abokiyar zamana ba ta yafe min ba. Kai ta jinjina ta kama hannunta tana matsawa da ɗan ƙarfi. Cikin kakkausan murya ta sake ce mata, ta ce ki zauna a cuce ki? Kai ta gyaɗa mata, idanunta ta zaro mata. Ki buɗe baki ki yi magana. A'a, ta faɗa ƙwalla na gangaro mata. Ta ce ki zauna a zalunce ki ko a raina ki? Nan ma ta amsa a'a. Kai ta jinjina. Da kyau, me yasa kika fara bawa Fa'iza ƙofar da za ta raina ki? Me yasa kika fara nuna mata kina tsoronta? Shiru tai ta kasa bata amsa, don ita ma bata san dalili ba. Ganin haka ya sanya Anty Dije sassauta fushin fuskarta ta sake matsowa ga Sumayya. Ba mu lamunci ki zalunci kowa ba, balle abokiyar zamanki. Amma ba zan lamunci ki zauna ki zama bola ba, ba zan lamunci ki zama raguwa matsoraciya ba. Kishiyarki ba mai son zaman lafiya ba ce. Ba mu ce ki biye mata ba, ba mu ce ki zama mai son tashin hankali ba. Amma sam ba za mu zuba ido ki zama banza ba. Kin san wace kishiya? Kishiya ma irin taki Sumayya? Kai ta girgiza, Anty Dije ta soma warware mata komai. Dukkanin kunnayenta Sumayya ta bata sosai maganar ke ratsa ta. Sai ta ringa ɗauko ta maman Nana tana haɗawa da ta Anty Dije. Tabbas dukkaninsu gaskiya suka gaya mata. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta kuma na tace shirin ya zo gare ku da tallafin Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.